أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, sarkin sarakuna, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawansa ya sake haɗa fuskokinmu a wannan rana mai albarka, yau Lahadi 13 Jumada Ula, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau 1440, ta yi daidai da 20 ga watan 1 kalandar Nasara yau 2019. Za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin na Wahid bin Abdussalam Bali. Muna cikin, ko na ce ainihin wancan sati mun karanta ainihin gaba da ainihin na shi gaba ta shida a ƙarƙashin fadlus sadaka, falalar ainihin ba da sadaka. Mun karanta inda malam ce, ma tasaddaqta bihi huwa al-baqi inda Allah. Ma tasaddaqta bihi huwa al-baqi inda Allah. Abinda ka ba da sadaka da shi, abin da ka ba da sadaka, to shine abin da yake wanzuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ka ɗauka ka ba da sadaka, to babu shakka da zaka tarar da ainihin sakamakon sadaka din a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun karanta hadisi na ainihin Bukhari, wanda ainihin shi ne hadisi na ƙarshe a ƙarƙashin wannan gaba din, wanda ainihin wannan hadisi Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi. Wane ne a cikin ku dukiyar wanda zai gada ya fi so sama da shi wanda ya tara? Wane ne zai fi so dukiyar ai magada wanda zai gaji sama da shi wanda ya tara? Qalu ya Rasulullah, sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi. Babu wani ɗaya daga cikin mu face ai dukiyarsa ya fi ƙauna sama da a ce a mutu a bar masa gado. Nashi da ya tara ne shine wanda ya fi ƙauna. Kala, sai Annabi ya ce, fa inna malahu, to ka sani dukiyarka, Ma qaddama ita ce wacce kai ɗauka ka bayar, wato wanda ainihin ka bayar. Wa mal warithihi, kuma dukiyar da mai ga wanda zaka gada shine ma akhara, shine abin da ka hana. Ma'ana abin da ka ɗauka naka ne wanda ka bayar shine abin da zaka taras a lahira. Amma wanda baka bayar ba shi ka ci, za ka yi ba hayansa, ka yi fitsarinsa, ba ka da komai a wurin Allah. Wannan shine ma'anar wannan hadisi, wanda wannan hadisi yana karantar da mu falalar sadaka. Kuma dukkan wani mai ba sadaka ya san cewa idan ya ba da sadakan ne don Allah, to Allah subhanahu wataala ya ce abin da ya bayar din bai tafi a banza ba, za a yi masa ajiyar sa, yi masa ainihin kiwon abin da ya bayar a nan duniya din a lahira, ya je tare da wannan sadaka ne domin ya samu gidan aljanna da ainihin wannan sadaka. Amma wanda ya ki bayarwa, ma akhara, wanda ya jinkirtar, ma ya riƙe kayansa ya ki bayarwa, bari ya ci mai kyau, bari ya sha mai kyau, bari ya kwanta wuri mai kyau, bari ya sanya mai kyau, bari ya auri mata mai kyau, bari ya yi kaza mai kyau, shi kadai, shi kullum abin da yake tunani kansa, ba al'umma ba, ba wai ya taimaka wa talakawa ba. To wanda shi dukiyar mai magada wanda zaka gada, ma'ana zaka ci kai kashi sa kai bayan sa, ba ka da komai ko a wurin Allah. Allah ka ba mu zuciya na ainihin taimakawa addini. Za mu tashi gaba ta bakwai, malata as-sadaqatul jariya ajruha mustamirrun ma dama yuntafa'u biha. Sadaqatul jariya, sadaka mai gudana, ajruha mustamirrun, ladanta tana ci gaba, ma dama yuntafa'u biha, matukar ana ci gaba da samun wato amfana da wannan sadaka din. As-sadaqatul jariya, sadaka mai gudana, ajruha mustamirrun, ladanta baya karewa, tana ci gaba ne, ma dama yuntafa'u biha, matakar ana amfana da sadakar taka. Misali, wanda ainihin ya ba da filin masallacin nan aka gina masallacin nan, har a da kasa, matakar ana sallah a cikin wannan masallacin, lada na kai gare shi. Wannan haka yake. Ko ku masallatan ku yi addu'a ko kada ku yi addu'a, wanda manzon Allah ya riga ya ce Allah zai ba shi ladan. Jama'a, kiyaye da kyau. Duk wanda ainihin ya tona rijiya domin al'umma, ya tona rijiya ce sadaka ce ga ainihin wato al'umma, to matukar ana amfani da wannan rijiyar, to wannan ladan tana ci gaba har tashin alkiyama. An kiyaye da kyau. Duk wanda ainihin sau tabarma ake amfani da shi, ko tsallaya ko menene a masallacin shimfiɗa, matukar ana amfani da shi, to lada na ci gaba da har ainihin duniya ta tashi. Duk wanda ya gina masallaci, duk wanda ya fentin masallaci, duk wanda ya kula da masallaci, duk wani aiki da kake yi na aikin Allah, matukar sadaka ce ta mai gudana, ma'ana ai kayi wani abu ne na aikin alheri ka dasa wannan abin, ko har a bayan ka yana ci gaba, to kai kuma ka rinka samun ladansa. To me wannan hadisi ko wannan gaba ke muna bayani? A kore shi a cikin dukiyar da muke tarawa, a kore shi a cikin dukiyar da ayi sana'ar da muke yi, mu yi tunanin Allah subhanahu wataala ya hore mana, mu rinka fata Allah ya hore mana. Idan Allah ya hore mana, mu yi wani abin alheri wanda har a bayan mu za a rinka cin gaba da samun ladan, ladan rinka zuwa gare ka. Al'umma musulmi su amfana daga ainihin abin da ka bari na aikin alheri. Al'umma su ci amfani abin da ka gina na makaranta, na masallaci, na wani aiki da al'umma za su ci gaba da amfani da shi. Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi hatta bishiya, idan ka dasa bishiya wacce take 'ya'ya, mangwaro ne, menene, ana amfani shi, ka bada ta sadaka, ba wai kawai kana kai ka yi amfani da shi ba kai kadai, a'a, ka dasa ta ne domin al'umma su ba su ci amfani ta. Ba duk wanda zo ba za ka kore shi ba, matukar yana buƙatar abin da zai ci. To wannan bishiyar tana nan tana tsaye ne, kana samun ladan ta ranar da bishiyar. To ga ya ranar da bishiyar mangwaro ya jama'a, an fahimta da kyau. To ma'ana duk wani aiki da za ka yi, ka yi zanto kana aiki da zai sa har a bayanka za ka rinka ladan zai rinka kai gare ka. Kada ya zanto ka mutu shi kenan kuma aiki ya kare. Allah tsare. Malaka rawa Muslimun An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza mata al-insanu inqata'a anhu amaluhu illa min thalatha: illa min sadaqatin jariya, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lahu. Malate Abu Huraira ya rawaito yana cewa Manzala sallallahu alaihi wa sallama ya ce: idza mata al-insanu, a kotar waya idza mata ibn Adam, idza mata al-insanu, idan mutum ya mutu, idan mutum ya mutu, mutum ne ko aljani mai imani, idza mata al-insanu, abinda muka ce, abinda ya sa muka ce mutum ko aljani, a cikin su akwai musulmai, akwai kuma ainihin arna, akwai ahlus sunna, akwai ɗan bid'a, akwai mushrikai, akwai masu matsafa. Suna nan, suna da wa'annan wa'anda ba su da ma addini gaba ɗaya. An fahimta da kyau? Da haka akwai musulmi, akwai arna. Da haka kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa anna minna muslimuna wa minna duna zalik. A daga cikin mu akwai musulmai, akwai waɗanda ba musulmai ba. To kaga kenan wannan nuna cewa ainihin al-insan su ba suna iya shiga a ƙarƙashin wannan ainihin gabanin. Annabi ce: idza mata al-insanu, idan mutum ya mutu, inqata'a anhu amalu, dukkan wani aikin da yake yi sun yanke daga gare shi, sun yanke, ba su da alaka da duk wani aikin da ya sake yake yi. Idza mata al-insanu inqata'a anhu amalu, idan mutum ya mutu aikinsa ya yanke gaban shi. Sallar da kake yi, daga ranar da ka mutu sallar ta kare. An kiyaye kyau, abin da ka sallata a lokacin da kake raye shi ne za ka samu ladansa a lahira. Wani ba zai maka sallah domin ka samu wani ladan a lahira ba. Azumin da kake yi, da ranar da ka mutu shi kenan ta kare. Babu wanda zai yi azumi kuma ce ina wa mahaifina azumi, ya kare. Aikin hajji da kake yi, da karga ka mutu shi kenan, da ka mutu ya yanke. Duk wani ibada da kake yi, da ka mutu ibada ta riga ta yanke. Abin da rage maka, wannan ibada da ka yi a duniya a lokacin da kake raye, a kanta ne za a yi maka tambaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. An fahimta kyau? Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza mata al-insanu inqata'a amaluhu, aikin ka gaba ɗaya ta yanke gabarin ka, ta rabu da kai, illa min salasa, sai ayyuka a ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Ɗayan uku, waɗannan abubuwa guda uku ne, ɗaya daga cikinsu, kowanne daga cikinsu ba sa yankewa daga ɗan adam. Idan ya mutu za su rinka bin shi. Duk wani abin da kake yi a rayuwa na ibada za su yanke, sai abubuwa guda uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: illa min sadaqatin jariya, sai da sadaka wacce take gudana. Sadaka da ke gudana kamar da muka yi a bayani a baya, ka gina masallaci, ka ainihin sai masallaci tabarmi, ka ɗauki nauyin marayu, ka ainihin wato kula da masallaci, duk wani aikin da yake sunansa ibada, bayan ka za a iya ci gaba da wannan ibada din ko kuwa samun ladansa. An da kyau? Duk wani abin da za ka yi wanda har bayan ka za a riƙa samun ladansa, sunan shi mai sadakatun jariya, sadaka mai gudana. Akwai sadaka wacce take tsayawa, akwai ko wacce take mai ba ta tsayawa. To ita ce irin wanda ko da mutum zai so fanka ya makala masallaci, sunanta sadakatun jariya, domin za ta ci gaba da amfani. An kiyaye da kyau? Tabarma ka so, sadakatin jariya. Wannan abin amsa kowanne muke amfani da ta kai an kai so kalwa wa masallaci domin a yi ibada ta so ta mai sadakatin jariya. An bai ta da ma'ana duk wani abin da za ka yi matakar sunanta ibada, rijiya ce ne ana ci gaba da amfani da ita. To duk sa'an da ake amfani da ita kuma kana samun ladanta. A yi maka addu'a, kada a yi maka addu'a, lada ne ta riga ta samu, kuma ladan za a ci gaba da ita. Ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam, dukkan wani aikin ka zai yanke daga gabarinka, illa min talata, sai daga abubuwa guda uku: illa min sadaqatin jariya, ba ce daga ainihin sadaka wacce take gudana. Da haka dukkan wani musulmi ya yi ƙoƙari ya yi aikin da bayansa ba wai tunawa da shi za a riƙa yi ba, a'a, a ci gaba da amfani da shi. Yawanci wai ana son idan mutum ya mutu a riƙa tunawa da shi.
Tunawa da kai a banza ne. Abin da ake so ya zanto kai wani abin da za ka rinka samun ladansa, ba wai a tunawa da kai ba. Yau ana fahimta yau. Wato ba wasu su yi tafatin kwakwalen mu baki ɗaya. Shi bature kullum yana tunani ne bari ya yi wani abin gwaninta, idan bayan mutuwarsa za a rinka tunawa da shi, sai a yi mutumin mutuminsa a ajiye, a rinka cewa ai wani kaza. Da haka duk wani shugaba da ya mutu ainihin mutumin mutuminsa sai a ajiye a kan ainihin rana bauta haka, sai a ajiye wani aka wani attajiri za a yi kaza, wani hoto hotunansa za a rinka yi. To kuma a banza watakila ainihin fajiri ne. To abin da ya kamata ka yi shi ne ka yi tunanin aikata wani abin da bayan ka lada zai rinka kai gare ka, ko da ma za a manta da kai, amma ga wani aikin ladan da ka yi wanda bayan mutuwar ka za a rinka tunawa da kai. Domin an fahimta, wato ainihin za ka rinka samun ladansa. Shi ne ainihin sadaqatun jariya. Manzala sallallahu alaihi wasallam ce aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimin da za a riƙa amfana da shi. Ma'ana ka nemi ilimi ka karantar da al'umma, ka yi aiki da ilimin naka kuma ka karantar da al'umma. Duk wanda ya aiki da ilimin ka a bayan mutuwarka ladan zai riƙa zuwa gare ka. Kenan abin da ake so ga duk malami kenan. A da haka idan wannan gabanin a kowane shi muke kira malamai da almajirai, ya zanto a kowane shi an sa tsoron Allah a cikin karatu. Kullum kowane shi a cikin karatu ya zanto an sa tsoron Allah a cikin karatu. Ya zanto ko idan aka ce a yi, kai zanto kai ma kana yi. Idan an ce a bari, kai ma kai ƙoƙari ne, kai ma ka bari, domin ka zanto ainihin wato abin koyi ga ainihin wato al'umma. An fahimta da kyau, kamar yadda ainihin Annabi Hud, idan ban manta ba, yana cewa wa ma uridu an ukhalifakum fi ma anhaakum anhu in uridu illa al-islah wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Yace ba na so na rinka umartan ku a cikin abin da nake sabawa, ma'ana na ce ku yi idan to ni ba na yi. Ku sani da cewa a duk abin da nake gaya muku gyara nake so, ko ya muku daɗi ko bai muku daɗi ba, ni ina so a gyara ne. An fahimta da kyau, wanda zai sa na dace ko shine Allah, domin shi ne wanda na dogara da shi, kuma na san cewa gare shi ne makoma take. Da haka dukkan wanda ainihin yake cewa Allah ya ce, manzon Allah yake ya ce, ya sani cewa wakili ne ga Allah subhanahu wataala. Da haka a lokacin da zaka gaya mutane, gaya musu gaskiya, kada ka yaudare su. Idan ka gaya musu son ransu, ka ki kasa gaya musu gaskiya, to ka cuci kanka, ka cuce su. An fahimta da kyau. Da haka sa'an nan lokacin da kake gaya musu din, to ya zanto kuma aka yi aiki da ilimin taka, to har duniya ta nade ladan zai riƙa zuwa gare ka. Duk wanda ya amfani da fatawarka ko karantarwarka, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi wani aiki na ibada, za a baka ladan irinsa, ladansa ba tare da rage ladansa ba. Ina da hadisi a kansa a baya. Duk wanda ya yi aikin alheri, ya ce a yi aiki na alheri ne, wanda ya aika wannan aikin alheri ne, in za a ba shi ladan miliyan, kai da kai nuna haƙƙin wannan aikin alheri din, kai ma za a baka ladan miliyan ba tare da an rage ladansa ba, shi mai aiki din. Don an da kyau, za ka sadakatun jariya. Daga ciki ainihin wato akwai ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da ake amfana da shi, ko kuma ka wallafa wani littafi na fiqhu, na ainihin tauhidi, na menene, na sallah ne, na menene, wato ka rubuta wani littafi wanda har bayan mutuwarka za a rinka amfana da shi. Duk wani ilmun yuntafa'u bihi, babu shakka ka zo mutane alqur'ani, ka zo ka zuba a masallaci ko ka ba da ainihin sadakarsa, sadakatun jariya, duk masu karanta alqur'ani sun ka samu ladansa. An fahimta da kyau. Amma yawancin mu ina ba da shawara irin masu so qur'anai, azumi na zuwa ko in ka so qur'ani guda 10, sai ka kowane alqur'ani ko ka hada shi da 5,000. An kai da kyau, kowane qur'ani ka hada shi da nawa? 5,000 ko kuma 1,000 a ciki. Ga qur'ani ga 1,000 a ciki. A karanta alqur'ani mai ayi mai a ci abinci. To amma ka zo kasuwar alqur'ani guda 100 a masallaci, amma babu 100,000 a ciki ko da 100 a ciki. Wallahi wani qur'ani ko kallo ba zai yi ba, ko kallon qur'ani ba zai yi ba, saboda yana jin yunwa. Dole za ka karanta alqur'ani. To ana fahimta da kyau, za ka yi zanto idan ka so to ka hada da naira.
Idan Qur'ani ya zo ka hada da me? Da naira. To a hankalin sai abin yayi armashi. To ana fahimta da kyau, musamman ma yawanci idan ka ce Ramadan ta shigo, sai gaskiya akwai masu imani wanda su suka so Qur'ani. To ya so Qur'ani, in masallaci ya kawo sa hada da 10,000 ko 20,000 ko 100,000, sai ce ga Qur'anai guda 100 kuma ga 100,000. In an zo sallah a raba layi layi layi, 5,000 5,000, masallaci zai cika ko ba zai cika ba? Ta kaga kenan ladan, ga ladan Alqur'ani kuma ga ladan abin da ka bayar. Kuma Qur'ani a riƙa karantawa, ina ga wani ranar za ka karanta Qur'ani ba kadan ba, kuma addu'an ka zai yawa, addu'an da ka zai yawa. Amma Qur'ani nawa ke masallacin da mutane nawa ke ɗauka suke karantawa? Mutane nawa suke karanta Alqur'ani ga shi a nan masallacin? Wanda ya zo masallacin barci ne kawai zai yi, ba karatu zai yi ba, saboda ba karatu ne ke gabansa ba, yunwa ya dame shi, haka barci zai yi, ba zai iya yin karatu ba. Amma ya kace ga 5,000 ci abinci ko 1,000, Allah karatu zai karatu ko ba zai karatu ba? Zai karatu. Haka wannan shi ne abin da ya kamata mu kiyaye. Wannan Allah ya dace. Da haka ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa illa min sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimin da aka yi amfana da shi.
Aw waladin salihin yad'u lahu. Kaga inda ai masala take kenan, ko ka haifi da salihi wanda bayan mutuwanka zai ci gaba da maka addu'a. Amma yayin da muke haifa yau, yaya, salihai ne ko kuwa a'a ɗan isa ne? Wanda ne ya fi ƙarfinka, kai ba kai saka ce da shi yayi ba. Uba ka yi magana ce ƙarya kake yi. Yayin da aka haifa na zamani kenan. Wannan ba laifin su ba ne, laifin iyaye ne, saboda tun farko tarbiyya ne ba a samu. Uba ya ɗauka cewa idan ya saki wadansa ya yi abin da ya ga dama, ya hau abin da mota da ya ga dama, ya fita lokacin da ya ga dama, ya dawo lokacin da ya ga dama, ya aikata abin da ya ga dama. Ko uwa ta yi ma yaron kwana, sai ya mata kwana. Kuma wacce ta baki wato juna biyu na yaro, ta ɗauki cikinsa wata 9, ta ga nakuda ga wahalar launayin ciki, amma ta haifi ɗan, yaro ya yi ba daidai ba, ɗan ya da uwa ta daki ainihin wani ɗan, sai ka yi wani uban ya zo ya kwana wa matansa mari wasu saboda ya ta da ke yaro, ko ya zo da mata fada don me ta da ke shi. Yanzu da kai da ainihin ita uwar, wace wane ne sanin zafin ainihin ɗan? Eh, to amma wani da yake tsakare ne da ya zama sai ka idan tashi yana wa matarsa fada wajen mai take yadda ke yarinya, dan me yayi kaza, don me aka dake yaro, a bashi ne abin da ya ga dama mana. To a bashi yayi abin da ya ga dama, amma kuma lahira kai ma ka gane kuren. Kuma an fahimta da kyau. Wata uwar ce take da matsalar, idan an taba nan saboda yayi laifi, ya koyo ba daidai ba, sai a fito ana taba tsifa. A'a, a fara bincika wa laifi yayi ko ba laifi yayi ba. Idan laifi ne, a masa ladabi, a ladabtar da shi. To amma ba a yi ta wani ɓangare ne, sai yaran su taso, yaro yana zaune inda ubansa ma ke zaune ba, ya zauna bai samu darajar uban ba. Inda abokanin babansa ma suka zaune ma, shi da shi ne kawai, bai ma san darajar su ba. Ko ya wuce ba ko sallama ma ba zai muku ba. Saboda me? Uban bai tun a gida bai nuna masa irin wannan ba, bai nuna masa darajar sanin na gaba da shi ba. Ya nuna masa kawai je kai karatun boko ne kawai. Ya ja karatun boko, ya gama karatun boko, bai san darajar kowa ba. To na uban ma bai sani ba, na uban ma bai sani ba, ba ta yi maganar addini tattare da shi. To wannan shine matsalar da muke samun kawo da mu a yau, da muke cewa wai yaran yanzu sun lalace, yaran yanzu yaran banza ne. Ba yaran banza ba da laifin iyaye. Allah sai ta ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Ku zauna ku bincika kawo wannan, ku ba ku da hankalin ku, ku sai kaya ku gane cewa abin da ke faruwa daga gare ku ne, daga gare ku ne, laifin ku ne. Da haka bature na cewa charity at home. Tarbiyya yana farawa tun a gida. Tarbiyya tun daga gida, ainihin tarbiyya yake farawa. Da haka ainihin idan kana tunanin ka aika ɗanka a makaranta ya samu tarbiyya, ka yaudari kanka. Domin iya shi bature ba da san addini ba, ya ce tarbiyya ta fara daga ina? Daga gida. Domin yaro idan ya samu tarbiyya ya je makaranta, na makaranta sai ya hada da na gida. To yanzu ya zama da gida bai da tarbiyya, na makaranta ya zai da shi? Ba yadda za shi. A waye gari ma wani lokacin ma tun da bai samu tarbiyya ba, uban ko bai koya masa tarbiyya ba, uwa ba ta koya masa tarbiyya ba, sai waye gari ma ya laifi a makarantar da malami ma zai da
shi kuma a ci uban malami. To ga yamin wanda ainihin ka zaka zagi malami ko ka daki malami akan danka, dan naka zai albarka? Malamin da zai karanta danka addini, kala Allah kala Rasul, sai ka wulakanta shi akan kala Allah kala Rasul. Ga yamin yadda kai zaka yi dan naka kake so yayi albarka. Zaka duk inda kaga ana ainihin wulakanta malamai, duk wanda kaga wulakanta malami mai karantar da addini, ya wulakanta shi saboda ainihin ɗansa. Jama'a na gari a sa ido aka walli wannan ɗan, ko wannan ɗan zai albarka. Ba an daki dan saboda ainihin an daki malami saboda shi ba, an wulakanta malami, an ci zarafin malami, ba ku sa ido ku gani. Ba da malami ba ka taɓa je an je gidan, an je boko, an daki yaro, aka zagi, aka ainihin zagi malami, ko aka zagi ainihin, aka daki malamin boko, ba abin baya, sai dai a rauni ne ba a jayi wani magana ne kawai dan ba dan kiyaye, saboda su ana tunanin duniya za samu naira. Za ka jama'a mu ji tsoron Allah, mu ba da ainihin ƴaƴan mu, ainihin ƴaƴan namu tarbiyya. Aw waladin, annabi sai ya ce aw waladin salihin yad'u lahu, ka samu ɗan salihi wanda zai rinka maka addu'a. Daga cikin da yadda ake samu da salihi, malamai sun yi bayani, malaman tarbiyya sun yi bayani yadda ake samun salihin da. Kaɗan daga ciki shi ne malamai suka ce idan ka samu salihin da shi ne ka tarbiyyantar da ɗan naka kamin ka aure mahaifiyarsa. A kan makala gane, ka yi wa ɗanka tarbiyya kamin ka ga mahaifiyarsa ka aura. An fahimta da kyau? Me ake nufi, suka nufi da wannan kalma din? Wannan kalmar ana nufin idan kana buƙatar ɗa salihi, a lokacin da ka tashi yin aure, wace ce za ka aura? An fahimta da kyau? Ka samar wa ɗan naka ko ɗan taka uwa ta gari. Idan ka samar masa ainihin uwa ta gari, to idan ta tashi haihuwa ta haifi ‘ya'ya na gari. Jama'a da yau za su zo za ta haifi maka ‘ya'ya na gari ne. Amma idan ka auro ‘yar bariki, idan ‘yar tasha, ‘yar iska, to ba irin wa'anda za ta riƙa zuba maka su. Idan ta haifo su, ba za ta nuna musu Allah ya ce, annabi ya ce ba, sai ta riƙa nuna musu kasatin Ibro. Kullum an shigo ɗakin ka, kasatin Ibro ne, ba addini ke cikin ba, a karanta kalan lawo a cikin ɗakin ka sai dai Ibro. Allah sauke. To idan aka shigo ɗaki babu ainihin kalan lawo kalan rasul sai dai Ibro, in ka ji karatu Alƙur'ani Ramadan ce. An samu matsala ko ba a samu ba? An samu matsala. Ba ana fahimta da kyau? Da haka kaga kenan tun daga a nan duniya an samu matsala. Da haka ne idan kana son samu ɗa na gari, ka samu masa uwa ta gari. Ta wannan za ka iya samu ɗa na gari. Sai ka ci gaba da addu'a, kuma ka nuna masa Allah, ka ba shi Alƙur'ani, ka koya masa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a karanta da shi da tawon fiqh, ya san addini. Allah ya sa mu dace. Wayannan abubuwa guda uku su ne ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce suke bin bawa duk wani musulmi a cikin kabarinsa, ko dai sadaka sadaka mai gudana, ko kuma dai ilimin, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimin da ake amfana da shi, aw waladin salihin yad'u lahu, ko da salihi wanda bayan ka mutu zai dama tun kana raye ka koya masa sallah, ka nuna masa yayi sallah. Dan haka bayan mutuwarka yana sallah, yana azumi, baya wasa da ibada. Idan yayi sallah sai daga hannu ya ce, "Ya Allah, ka gafarta mahaifina." Amma wallahi wani ka koya, idan ba ka koya wa ɗayanka addini ba, kana mutuwa sai ainihin giwa ta faɗi, giwan ma ta farar gawa, wannan ainihin kamar ce farar gawa ta faɗi. Wai yanzu ba kai ake tunani ba Allah gafarta maka ba, a'a, ba shi ake yi ba. Kai tunani ake bai ka bari, account nawa ka bari kake da shi, kowanne nawa yake ciki, rigimar a wato dukiyar da ka bari shi ake yi. To idan ka ga 'ya'ya suna rigima akan dukiyar da uba ya bari, anya 'ya'ya ne na masu albarka? Ba ka koya ba, ka nuna musu Allah ba, ka nuna musu duniya ne, naira ka nuna musu, dala ka nuna musu, ka nuna musu su yi abin hawa, su hau mota su ga dama, ba Allah ka nuna musu ba. Da ka ranar da ka mutu sai kai su kowa na neman Idan suka ƙofa wani sai da ke ya snatch da ya ɓoye. Wanda ya san pin kuma kowanne kafin a ce gari ya waye ya yi transaction kala kala. Haka abin da ke ciki. Mata, idan mata biyu da uku huɗu ne, za a fara kan gado, a fara rigima. Da ta yi kuka ka tana ta tunani, sauran tunani kukan sai ta rage. Tana kuka tana tunani, yanzu nawa zan samu? Tana kuka tana tunani, yanzu rabon gado yanzu tana da 'ya'ya maza uku kenan ba, mace ta yi guda ɗaya, yanzu ni kenan na yi musu tunanin. Ko tana kuka tana maka wannan tunanin, tana kuka tana wannan tunanin, ƴaƴan wance uku, ita na ta ɗaya, mara ɗayan ma tana tunanin na ta ba ta da komai, yanzu ita nawa za ta samu kenan, wanda ta fi ta samu. Kuma a cikin wannan tunanin kuma tana kuka. Kake ba kuka ta kai ba, ba kukan ake yi ba, domin ana kuka na tunanin duniya. To wannan kenan mata ka ba kenan, balantana ƴaƴan da ka haife su, wanda ka kai su makaranta, wanda ka waɗanda kai rashin bacin su ya hana ka bacci, wanda ainihin rashin lafiyar su ya hana ka rashin lafiya, ba ya hana ka lafiyar ka, sai yadda za ka yi kula da su, amma kana mutuwa ba ruwan su da kai kuma. Laifin kuma daga gare ka tun a farko. Allah ya sa mu dace. Za ka yi ƙoƙarin mu baiwa ainihin ƴaƴan namu tarbiyya. Ai ba haushi na cewa ka kina ka duniya ta so shi. To amma mu ba yau ba haka bai take ba. Karin magana da aka yi, ka kina ka duniya ta so shi ne, ba haka muke ba. Mu muke son namu, duniya ko ta kishi. A yau kenan. A da ne da ka yi iyaye suke kin nasu domin duniya ta me ta so su. Kin dan naka ba na yayi laifi ka horar da shi, kai masa hukunci daidai da musulunci ya ce. Amma wani yana ganin cewa son da ɗayansa shi ne ka yi musulunci maka da mata ba su da bulala. An fahimta da kyau, wannan kuskure ne, ba ko soyayya ba ne. In yayi laifi nan da ya dace a masa hukunci, a masa hukunci. Inda ya dace a masa hukunci, a masa hukunci. Inda bai dace ba sai a yi masa yafi, a san kayan da shi akan laifin da ya yi, domin gobe kada ya maimaita. Amma wani lokaci wa idan abin da aka yi ba ba komai, ai soyayya kenan. Wannan ba soyayya ba ne, lalata wannan yaran ne. To ba an fahimta da kyau. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wani gida idan a samu dorina a rataye, ko da bai bulalan ba, idan ka samu dorina ga a rataye da yayi wani abu, sai kaga ga dorina, in ka sake za ka gane kurinka. Idan ya ga dorina din, gaban su zai faɗi, ba zai yi da maimaita ba. Ran ɗaya yi an ba shi wani na farko, ya yi na ba shi wani na biyu, na uku sai a ɗauka, sai a ɗan taɓa masa shi, zai je da take. Na huɗu ba zai yi ba. A haka ne suka yi suka kare da kayan sai yaro. Allah ya sa mu dace. Da bayan mutuwanka sai ya ci gaba da maka addu'a. Wallahi mahaifina ya kula da mu, ya sa mu makarantar islamiyya mai karatu, ya sa mu makarantar boko mai karatu, bai sake mana ayi mu yi abin da muka gana ba, ya dora maka tarbiyya. Sai ga ɗayanka suna wannan bayani kuma suna zuwa Allah ya gafarta wa ƴaƴan mahaifinmu. Amma mutane nawa da kake da ka ganin su suna yawo, kai ka san wannan da ka kalle shi, ka san wannan ne kan bai taɓa yi mahaifinsa addu'a ba. Siffarsa ya nuna maka bai taɓa mahaifinsa addu'a ba saboda rayuwar da ya ɗauka. An bayyana da kyau, shi bai samu lokaci ya wa kansa addu'a ba, balantana ya wa mahaifinsa addu'a. Allah ya samu cika da imani. Wannan hadisi Imam Muslim ya rauci. Malaka lan gaba ta uku, lan yadkhula ma'aka kabraka illa amaluka. Lan yadkhula ma'aka kabraka illa amaluka. Babu abin da zai shiga tare da kai a cikin kabarinka sai aikinka. Amma da kyau, yanzu ana bayanin, mun yi bayani akan abubuwan da zaka amfana da su, ladan su riƙa zuwa, su kai su riƙa ainihin zuwa lahira ko. To yanzu za a yi bayanin abin da zai bi ka a cikin kabari. Duk masu matanka, ran da ka mutu, kamar da muka yi bayani a baya, kuka za ta yi dama gida ta saura ko. Ƴaƴanka da ka haifa za su kai ka ne su yi kuka su dawo. Abokan arzikinka, soyayyanka da su shi da su binne ka. Haka ne ko ba haka ba? Kaninka, wanka, soyayyanka da shi shi ne nuna maka soyayya gaya, matuƙar soyayya, shi ne ya binne ka. Wasu soyayya ke ne binne ka. Wannan soyayya ce? To an bai da kyau, soyayyanka da ainihin masoyinka, abokinka wanda bacci baya raba ku, ƴaƴan da ka haifa, soyayyan da su shi ne su biya. Duk yadda ka tara suna banki ajiye, ba za su biyo ka ba. Ƴaƴan da ka haifa za su kai gare su dawo.
Abokannan ka za su bi ka su dawo, masoyanka za su bi ka su dawo, makiyanka za su je su dawo. Sai abubuwa da za mu ambata a yanzu, abubuwa uku su ne za su bi ka cikin kabari. An gane kyau? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin abubuwa guda uku da za su bi ka har kabari ne, manzo Allah ce a cikin abubuwa guda uku ne ma biyu za su dawo, ɗaya zai saura. Uku za su tafi da tare a makabarta, sai biyu su dawo, sai ɗaya ya saura. An ce da kyau? Da ka bari ma da ce lan yadkhula ma'aka kabraka illa amaluka. Babu abin da zai shiga tare da kai a cikin kabarinka sai ne sai amaluka, aikin da ka gabatar, aikin da kai. Fa fi sahihaini, a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, an rawaito daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, annahu qala, Anas ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, maza Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, yatba'ul mayyitu thalathatun, yatba'ul mayyitu thalathatun. Abubuwan da ke bin mu a mamaci abubuwa ne guda uku. Abubuwa guda uku su ke bin mamaci a kabarinsa ko a makabarta. Yatba'ul mayyita thalathatun, yatba'ul mayyita thalathatun. Al mayyita shi maf'ul bi, yatba'ul mayyita.